ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah subhanahu wata'ala maɗaukakin sarki, wanda ya hore mana, ya ba mu dama, ya ba mu iko, ya yadda ya amince a wannan rana ta Asabar 17 ga watan 1 2026 muka haɗu a wannan gari na Ancauta ka lafiya a cikin Kubau Local Government, yankin Kaduna ko Zaria, yankin Zaria, jihar Kaduna. To gaskiya na yi farin ciki ƙwarai da gaske da ganin fuskokinku, musamman ga hakimi a zaune, muna masa godiya, ga DPO, ga kuma SS a zaune, ga kuma waɗannan manyan profesa guda biyu sun sa na tsakiya, ga Profesa Karge, Profesa Sa'id, ga wani profesan can ma na hango shi yana zazzara ido, ga shugaba na ƙungiya, ga liman, ga sakatare, har da ma mai kula da daraktan zakka da hisba da 'yan agaji da dukkan ku baki ɗayan ku maza da mata, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kamar yadda profesa ya gabatar, an yi ta ƙoƙarin shirya wannan haɗuwa tamu da ku, sai wa Allah ya kaddara, kuma hakan shi yafi dacewa, kuma shine ya daidai. Muna fata Allah ya datar da mu baki ɗaya. Tambaya ce guda 14. Ita tambayar farko guda bakwai ita za ta taimaka maka ka amsa tambayoyi da za a yi maka guda bakwai a lahira. Idan ka fahimci wannan bakwai ɗin, to ka samu amsar waɗancan bakwai ɗin. Da wannan bakwai ɗin za a amsa wancan bakwai ɗin. Tambaya ta farko guda bakwai, kawa kanka yayi me yasa yayi ni? Ni wane ne? Me nake yi? A ina nake? Ina za ni? Ko me zai faru? Ni wane ne? Wane ne ya yi ni? Me yasa ya yi ni? A ina nake? Me nake yi yanzu? Ina za ni daga nan? Me zai faru a can inda za ni? Abin da zai faru a can ɗin akwai tambaya bakwai, uku a kabari, huɗu a gaban Allah. Ta kabarin, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka. Ta gaban Allah, la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in: an ilmihi fima amila bi, wa an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqahu, wa an jismihi fima ablahu, wa an umrihi fima afnahu. Waɗannan tambayoyi guda bakwai da za a ma a lahira, uku a cikin kabari, huɗu a gaban Allah. To sanin waɗannan bakwan na duniya shi zai sauƙaƙa maka kamar ka samu satar amsa na waɗancan. Domin lahira ba su spill over, ba carry over, ba repeating. In ka ci kawai ka ci ka tafi aljanna, in baka ci ba kawai ka faɗi ka tafi wuta. To shi yasa ake yin shiri mai kyau daga nan. Amsa ta farko, ni waye? Alƙur'ani ya baka amsa. Kai sunanka mutum, kuma mutum ana kiranka ɗan adam. Shikenan, Allah ya yi ka ta hanyar samar da babanka Annabi Adam daga ƙasa da ruwa. Inna masala Isa inda Allahi ka masali Adam Khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Allah ya samar da mahaifinmu ta hanyar ƙasa, da kwaɓaɓɓiyar ƙasa aka kwaɓa ta da ruwa. Ya ba shi manyan darajoji guda biyar. Asjada lahu mala'ikatahu wa khalaqahu biyadihi wa sammahu Abul bashar wa allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ta'ala ya halicci annabi Adam, ya kuma yi shi da ƙasa, kuma ya sa shi baban mutane, ya ba shi ilimi, ya sa mala'iku suka yi masa sujjada. Waɗannan darajoji da aka ba annabi Adam na ilimi da girma da kasancewarsa farkon mutane da kuma shine baban mutanen, to darajoji ne da Allah ya ba babanmu annabi Adam. Mu kuma sai Allah ya samar da mu ta tsatsan zuriyarsa. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idhaman fakasawna al-idhama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar فتبارك الله أحسن الخالقين. ثم إنكم بعد ذلك لميتون ثم إنكم يوم القيامة تبعثون ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين. Da amsoshin sun fito. Waye yi ka? Allah. Wallahu khaliqu kulli shay wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Amsar kai waye? Kai dan adam ne wanda aka samar da babanka daga ƙasa da ruwa, kai kuma aka samar da kai daga karankarman ruwan da ke fita daga ƙugun namiji da kuma na mace. Walaqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata idama thumma ansha'nahu khalqan akhar. Allah ya gaya maka yadda yake ta hanyar ɗebo ruwan mani na namiji da na mace aka haɗa a cikin mahaifa aka ƙera ka. Bayan an ƙera ka ƙira mai ban mamaki aka yi maka tun kana gudan mani ka koma jini, ka koma tsoka, a jikin tsokar aka tsatsaga ta aka yi ƙashi, a cikin ƙashin aka yi ɓargo. Bayan an yi ɓargo ƙashin kuma aka lulluɓe shi da jijiyoyi, jijiyoyin aka zuba musu jini da ruwa, aka lulluɓe da nama, aka lulluɓe da fata, aka shiga ciki aka yi maka hanta, aka yi ma saifa, aka yi ma ƙoda, aka yi maka huhu, aka yi maka zuciya, aka yi maka hanji, aka yi wa yarin ɗinsa yadda zai zauna a cikinka. Aka fito daga waje aka yi maka ƙofofi guda tara. Ƙofa ta ido ƙwaya biyu domin ka yi kallo da su, ƙofa ta kunne guda biyu domin ka yi ji da su, ƙofa ta hanci guda biyu domin ka shaƙa da su, ƙofa ta baki guda ɗaya mai kwaba biyu domin da haƙora domin ka yi magana kuma ka ci kuma ka sha. Aka yi maka ƙofa ta baya domin in ka gama amfani da tuwonka da miyarka da ruwanka ka je ka yi tutu ka fitar da dattin abin da ka sha. Aka yi maka wata ƙofar a gaba domin ka yi fitsari, ka fitar da mazi, ka fitar da wadi, ka fitar da mani, ka fitar da fitsari, duk aka yi maka wannan ƙofa. To tabarakallahu ahsanul khaliqina, wanda ya wannan ya cancanci a jinjina masa. Yayi ka baka aiki da gas, baka aiki da fetur, baka aiki da kananzir, baka aiki da mai, baka aiki da sola. Da ka farka ka yi miƙa, to ka fara aiki kenan. Starting ɗin kawai ka miƙe ka miƙa, to ka yi ki kenan. Kana da birki, in ka ruga da gudu ka ja birki. Kana da giya ta ƙarin gudu, kana da birki na taka birki. Kana jin sauti, kana jin murya, kana gani, kana tantance kaloli da girman abu da ƙanƙantansa da nisansa da kusansa da kyansa da muninsa da farinsa da baƙinsa, duk kana tantance su da idonka. Kakan ji murya mai daɗi da mai baƙanta rai. Da Allah ya maka wannan abubuwan da Allah ya maka, Allah ya ce wanda ya yi wannan gwani ne, ya cancanci a yaba masa. To kaga kai kenan Ka ji ka. Allah ya ce to bayan ka zo duniya, ka gama rayuwa a cikin mahaifiyarka, an gama kera ka, ka gama keruwa, to sai a haife ka, ka faɗo duniya. To a duniyan nan mala'ika zai zo ya rubuta abubuwa guda uku kafin ka shigo. Wa umira bi katabi rizqihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id. Mala'ika zai zo ya yi rubutu, ai maka budget na shekarun da za ka yi a duniya, ai maka budget na arzikinka a duniya, ai maka budget na makomaka. Budget ɗin farko zai ɗauki shekarunka. Kai da ka shigo duniya, 60 za ka yi, ko 70, ko 50, ko 40, ko 30, ko 20, ko 10, ko 1, ko ma a ciki za ka mutu. Domin wani tun a ciki ake barinsa ya mutu, wani yana zuwa duniya yake mutuwa, wani ya shekaru. To shekarun nan da ka ɗebo, shekara nawa ne, da wata nawa ne, da mako nawa ne, da kwana nawa ne, da awa nawa ne, da minti nawa ne, da sakan nawa ne, kuma a ina ne? An gama wannan budget ɗin. Sannan sai a zo ɓangaren arzikinka. Arzikinka, cinka, shanka, maganarka, tafiyarka, mukaminka, kakin ka, me za ka riƙe, me za ka yi, wa za ka ba, wa zai baka, me za ka samu, ya'ya nawa za ka haifa, nawa ne maza, nawa ne mata, mata nawa za ka aura, dukiya nawa za ka riƙe, galan nawa za ka sha na ruwa, na mai, lita nawa za ka ci, buhu nawa za ka ci na shinkafa da gero da dawa, duka an gama maka budget. Loma ka ta ƙarshe kana ɗaga ta, kana sha, kana zuba ruwa, in ita ce ta ƙarshe, to mala'ika sai ya zo ya ce ya bincika gabar da yamma, kudu da arewa, sama da ƙasa, arzikinka ya ƙare, da aka sai tafi lahira. Za ka ga kanin ka fahimci kai waye, kai mutum ne. Waye yi ka? Allah. Me yasa yayi ka? Liya'budun. Me yasa ka yi mu Allah? Yace dan ku bauta mu. Ban yi ku sai dan ku bauta mu. Da ƙasar da Allah ya ba mu ta noma da ta kiyo, da arzikin da Allah ya mana, da lafiyar da ya ba mu, ya ce duka so nake, in nace ayi ayi, in nace a bari a bari. Illa liya'budun. Me yasa Allah ya yi ka? Dan ka bauta masa. A ina kake? A duniya. Me kake yi? Kai ka sani. Bautar kake ko ba bautar ba, kai kafi kowa sani. Bal insanu ala nafsihi basira. Abinda kake kafi kowa sani. A ina zaka? Lahira. Me zai faru? Hisabi. Kaga amsoshi sun fito. Ni waye? Ni mutum ne. Waye yi ni? Allah. Me yasa yayi ni? Dan bauta masa. A ina nake? A duniya. Me nake yi? Bauta ko rashin bauta. Ina za ni? Lahira. Me zai faru a lahira? Hisabi da bincike. Illa liya'budun. Wannan shine babban manufa. Allah ya ce ban halicce ku ba sai dan ku bauta mu. To wannan bautar ita kala kala ce. Akwai abin da ake kira al'ibada alƙalbiyya, ibadar da da zuciya ake yin ta. Akwai al'ibada albadaniya, ibadar da gangar jiki ake yin ta. Akwai ibada alƙauliya, wacce ake yin ta da baki. Akwai ibada fi'iliya badaniya, wacce ake a aikace. Akwai ibada maliya, wacce ake da kuɗi. Akwai ibada murakkaba min almali wal badani, ibada da ake haɗa kuɗi da jiki. In ka ɗauki rukunan musulunci guda biyar ka saka su a ƙarƙashin waɗannan kashe-kashen ibada guda biyar, za ka ga kowanne a ina ya faɗo. Buniyar islamu ala khamsin: shahadati Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah. Wannan ibada ce kalbiya, ka ƙudire a zuciyarka ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ka ƙudire a zuciyarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya koshi da musulunci. Ka yi ibada mai kalbiya, ka faɗa da bakinka, ka faɗi la ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Ibada ce fi'iliya badaniya, ka tashi ka aikata da gabanka wannan kalmar shahada da kai da ita. Azumi ibada ce badaniya, domin azumi ibada ce da ake yinta da gangar jiki. Idan ka ɗauki niyya daga ketowa alfijir zuwa faɗuwar rana da niyyar ibada, baka ci ba, baka sha ba, baka je ma iyalinka ba, baka ƙaƙaro amai ba, baka yi duk abin da zai karya azumi ba wannan lokacin, to kayi ibada badaniya. Sallah ibada ce badaniya, da ka ce Allahu akbar ka shiga sallah, duk abin da kake a ciki sunansa sallah. Tsayuwarka sallah ce, ruku'unka sallah ne, ɗagowarka sallah ce, sujjadarka sallah ce, zamanka sallah ne, komawanka sallah ne, miƙewarka sallah ce, har sai ka ce assalamu alaikum sannan ka gama sallah. Za suka ce ibadatun ce muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim, aqwalun wa af'alun muftataha bit takbir, muhtatama bit taslim.
Wata ibada ce da ake buɗe ta, ki ɗinta ka ce Allahu akbar. Da ka ce assalamu alaikum, ka kulle ta. To abin da ke tsakani na maganganun da kake, karatun Qur'ani, tasbihi, salati, tahiyya, addu'a, duk da kake yi a cikin wannan, to shine aqwalun. Tsayawa da ruku'u da ɗagowa da sujada da ɗagowa da miƙewa su ne af'al. Kayi af'alun, kayi aqwalun, ka buɗe da kabbara, ka rufe da sallama. Wanda ita ce ibada ce badaniya. In ka ɗauko zakka, ita kuma ibada ce maliya, ibada ce da ake yi da kuɗi. An faɗi dangi 10 na abin da ake musu zakka. Ana yi wa awaki zakka, ana wa tumaki zakka, ana wa shanu zakka, ana wa raƙuma zakka, ana yi wa hatsi da duk kalolin hatsi zakka. Shinkafa ce, gero ne, dawa ne, masara ce, alkama ce, acca ce, wake ne, duka dangin waɗannan da ake mai da su kutu, yuqtatu wa yuddakharu wa yuzanu. A mai da shi abincin yau da gobe, a auna shi, a ci, a sha, a cefane da shi. Waɗannan duka ana masa zakka. Ana wa ƙarafa, zinare da azurfa da abin da ke wakiltar su na kuɗaɗe. Naira ka ajiye, dala ka ajiye, sterling pound ka ajiye, euro ka ajiye, pound ka ajiye, riyal ka ajiye, dirhami ka ajiye, saifa ka ajiye, duka waɗannan sai ka musu zakka in suka kai adadin da shari'a ta amince. Sannan zakkan nan za ka ɗauki kuɗin ne ka bawa wasu da Allah ya lissafa maka guda takwas. Innama sadaqatu lil fuqara'i wal masakin wal amilina alaiha wal mu'allafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa bani sabili faridatan min Allah. Allah can ka fidda zakka, so nake ka nemi talaka, talakan talaka bashi. Ka nemi mai ɗan dama dama miskini, shi ma ka bashi. Wanda yake raba zakkar shi ma a gutsuran masa, kai ga kuɗi suna wucewa ta hannunsa ya ɗiba, ba ɗan gutsuran masa, in ji Allah. Wanda ake bin sa bashi ya rasa yadda zai yi, Allah ya ce ku kira shi ofishin zakka. Nawa ake bin ka? Ka ci bashi akan auren yarka, ka ci bashi akan ginin gidanka, ka ci bashi akan rashin lafiyarka, ka ci bashi akan nomanka, ka ci bashi akan kaza. Zo ka lissafa, sai hukumar zakka ta baka ka biya. Mutum yana bauta, a bashi ya biya, ya fanso kansa. Mutum ya yi rauni zai shigo ko ya yi rauni zai fita, mu'allafatu qulubu, wanda aka ga yana shirin fita ko yana shirin shigowa, a bashi kuɗi. Aka ce ga wasu fancan musuluncin su yayi rauni, an ga suna ɗan rara gefe, in ba taimake su ba za fa su iya ficewa. Za ce ku zo, ku zo masallaci, ana kiran. Me ya faru ne? Talauci. Me ya faru? Rashin dama, rashin ilimi. Ya ce to shikenan, me kuke buƙata na taki da kaza da kaza da karatun ƴaƴanku da an ɗauke muku, je ku yi. Sai su yi ƙarfi a musulunci. Wani kuma ga yana ɗan zuwa gefe inda musulmi suke, yana sha'awar shigowa, sai ce zo in zakka. Ce ashhadu an la ilaha illallah wa rasulullah. Allah fa. Wa fi sabilillah, ayyukan Allah, gina masallatai ne, gina makarantu ne, yin rijiyoyi ne, yin gadoji ne, ɗaukar nauyin malamai ne, buga alƙur'anai ne, karantarwa ce, duk aikin da zai ƙarfafa musulunci fi sabilillah. Matafi ya zo zai wuce, guzurinsa ya kare, a taimaka masa, a raya shi da guzurin. Wannan duk ibada ce maliya. Ibada murakkaba min al-mali wal badan, kama aikin haji, ka je da kanka kuma da kuɗinka. Kana da miliyan 8, miliyan 9, ka je ka ba hukuma alhazai a kai ka haji. Ka je Maka, ka je Madina, ka je Maka kai haji, ka je Madina kai ziyara. Kenan ka sauke haji. Ba za Allah ba zai ƙara ɗora maka aikin haji ba kuma haka mutu, sai dai ka ga dama ka koma nafila. Man kai so ɗaya, shikenan ka sauke nauyi. Wannan su ne rukunan musulunci guda biyar. A duk musuluncin ba kamar su, amma ko ba su da nauyi, ba su da wahala. Mu fara da tauhidi, mu fara da imani. Tauhidin nan na kaɗaita Allah da bauta da kaɗaita manzon Allah da biyayya, shine la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Shi kudiri ne da bai da lokacin fasawa, bai da lokacin tsayawa, ba shi da lokacin denawa. Ba za ka ce bari na imani da safe na ƙi da yamma, ko na da yamma na ƙi da safe ba, saboda imani bai da nauyi, bai da wahala. Kudiri ne da amincewa da yarda. Za ka shi sa ba samun lokaci ba. Ko akwai lokacin yin imani daban? Ba za a ce to jama'a zuwa imani, a ce ko shikenan kowa ba sai ya yi imani ba gobe. Imani shi yana nan kullum, da shi ake kwana, da shi ake tashi, da shi ake shiga ban daki, da shi ake fitowa, da shi har iyalin ma kana saduwa da imanin kake saduwa. Ko ina shi yana tafiya, shi baya buƙatar tsarki da alwala da wanka. Ko ina kake, imanin ka na tare da kai kawai. Ibada ce da bata buƙatar tsarki ko alwala. Ko a ina kana, ba za ka ce to zan shiga ban daki, bari in aje imani na sai na fito, ko kuma za mu sadu da iyali na, bari in aje imani na sai na gaba ba.
Ko kuma tunda ina da najasa bari in aje imani na ba, yana nan tare da kai. Saboda kudiri ne da yadda da amincewa, bai da lokacin fasa, bai da lokacin ajewa, bai da lokacin gamawa, har aljanna da imaninka a ciki. Me ke bin imani? Sallah. Ita sallah tunda aiki ne na fili, sai Allah ya sa mata lokaci. A cikin awa 24 da muke da shi kullum, minti 1040, minti 1440 muke kashewa kullum. Amma sallah ta farilla wacce Allah ya ɗora mana ba ta cin awa ɗaya. Da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, da asuba, in ka haɗa su kaf, lokacinsu bai fi awa ɗaya ba. Ai ga limamin ku nan, liman, kana mana minti 20 ana asuba. Duk wanda aka yi minti 20 ana asuba, gobe zai dawo masallacin. Minti 20, minti 20 ana sallah asuba, ba zai dawo ba. Ba azahar minti nawa ce? La'asar minti nawa ce? Magariba minti nawa ce? Baya wuce minti 7, in yayi nisa 10. Anya mako ana 10. A ce daga Allahu akbar zuwa assalamu alaikum ai minti 10 cir. To ma an yi minti 10 10, in an yi minti 10 10 fa minti 50 kenan. Saura kana da awa 23 da minti 10. To likita ya ce ka je kai baccin awa 8. A wajen aiki an ce ka je kai awa 8. A shiririta an ce ka je kai awa. A zaman hira a je ai awa. A gulma ai awa. A wajen shan rake ai awa. Wajen cin abinci ai awa. Wajen bandaki ai awa. Amma ibadar da tafi komai muhimmanci a rayuwarka ba ta da lokacin, ba ta fi awa ɗaya ba. To dan Allah ya mutum zai ƙi yin sallah bayan kana da rarar awa 23 kullum? A awa ɗaya kacal ake sauke farilla. Me ke binta? Azumi. Azumi sau nawa ake? Kwana 365 ne a shekara. A kwana 365, kwana nawa ake azumi? 30 ko 29. Bai ma kai 10% ba. Domin 30 sau 12 shi ke ba da 360. Don kai azumin wata ɗaya, akwai wata 11 da Allah bai wajabta maka kai azumi ba, sai dai kaga dama kai nafila. Yanzu dan Allah, a cikin wata 12, Allah ya ce mi wata ɗaya muna azumi kacal sai gagare mu, bayan za mu sha ruwan awa wata 11. Da me ke bin wannan? Zakka. Zakkan nan, kana da akuya guda 40 ta shekara cir kana kiwata ta, aka ce ka ɗau akuya ɗaya tak, kuma kaka ɗauki ƙatuwar ciki, kaka ɗauki ‘yan mitsitsiyar ciki, ka ba wa maƙocinka da ba shi da shi. Da Allah, me na wahala a cikin akuya ɗaya? Kai kana da 39, ka ba maƙocinka ɗaya. To wannan ɗayar ka sauke nauyin Allah, sannan ka kare hasada, don wannan ɗayan da ka bashi sai ce Allah ya raya 39. Kuma yi an kawo maka hari, zai fito da sanda, don ya sa akwai ɗayansa a ciki, zai ka agaji. Sannan an ƙara zaman lafiya tsakanin mai shi da marashi. Kana da miliyan 1, an ce ka fitar da 25,000 zakkan miliyan 1, 25,000. In ka ba da 25,000 zakka, to kai fa a lokacin kana da 975,000. Don Allah, mai nauyin bayar da 25,000 a miliyan 1? Me za ka ji? Kuma fa sau ɗaya a shekara. Kun ga zakka ba ta da nauyi, ba ta da wahala. Sannan mai ke bin wannan? Haji. Haji an ce so ɗaya za ka yi a rayuwarka, so ɗayan ma kwana 5 ne. So ɗaya a rayuwarka, so ɗaya a shekara, sannan kuma kwana 5 ne. Ranar tarwiya 8 ga wata, ranar Arafa 9 ga wata, ranar hajjil akbari 10 ga wata, sai ayyamu tashrik, kwanakin jifa. Shikenan an gama haji. Bai da wahala. Kun ga ashe kenan addininmu yana da sauƙi. Farillan fa kenan. Ashe ba ka da uzurin da zaka ce ba zan sallah ba, ko ba zan yi zakka ba, ko ba zan haji ba, ko kuma ba zan yi azumi ba, saboda bai takura maka ba, bai shiga haƙƙinka ba, bai cinye maka lokaci ba. Bil hasani ma abin da kake naka na rayuwa shi ke cinye ma lokaci. Yanzu a shekara kana da kusan awa 8,000 da wani abu. Idan ka lissafa su, za ga cewa kullum awanka 24, baccin awa nawa kake? Wani suka wasu kan cewa a baccin awa 7. Yanzu mutum fi sabilillahi zai kai awa 7 yana bacci, sai dan bai da wata damuwa. Ma kana da 'ya'ya, kana da surukai, kana da gona, kana da kiwo, kana da dukiya, kana da almajirai, kana jami'in tsaro, kana malami, za ka yi awa 8 kana bacci ba yankewa?
Kun ga ashe kenan rayuwar abin da muke namu na jin daɗin mu da na walwalan mu da na kasuwancin mu da na baccin mu da na jin daɗin mu da hutun mu da hiran mu da cin mu da shan mu da zagawan mu, su suka cinye awannin ma, ba ibada ce ta cinye ba. Kun ga ashe ba dalilin da Allah zai ce ayi waɗannan fa su ne rukunan fa, ragowan fa duk su kai waɗannan ba. Duk wani abu da za a gaya maka a musulunci bai kai waɗannan rukunan guda biyar ba. To me ya rage a ibada? Sai dai a ce na fulfulin su, su kuma na fulfulin su ba dole ba ne. Na fulfulin su su ne ragowan kasuwanci ne da aure. In za ka yi aure, ka yi yadda shari'a ta ce. In za ka yi kasuwanci, ka yi yadda shari'a ta ce. Sai waɗannan manyan siffofin guda huɗu da suke wahalar da mu, waɗanda ake so duk musulmi ya zama yana da siffa huɗu: yana da gaskiya, yana da amana, yana da cika alkawari, ko baya yaudara. Da wannan ake aikin gwamnati, da shi ake malanta, da shi ake siyasa, da shi ake komai. In ka riƙe siffan nan huɗu, su kaɗai sun ishe ka jari ko baka da kokobo. Da an zo garin nan an ce mai amana ne, sai ka ga ana ta harkar kuɗi da kai. Mai amana ne, sai ga ana ta danna ma ƙuri'a. Mai amana ne, sai ka ga an ɗauki dukiya an baka, an ɗauki mulki an baka, an ɗauki shugabanci an baka, an baka. Waɗannan siffofin guda huɗu da an rasa su, al'umma ta mutu. Ran da aka wayi gari maganganunmu babu gaskiya, mu'amalanmu babu amana, ayyukanmu ba cika alkawari, kuma mu dinga yaudarar juna. Waɗannan siffofin guda huɗu ya ce arba'un man kunna fi kana munafiqan, wa man khana fi khaslatun minhunna kana fi khaslatun min an-nifaqi hatta yada'aha. Idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza atumina khana, wa idza ahada gadara, wa idza khasama fajara. Da mun gyara waɗannan halayen namu, mun zamo masu haɗin kai, masu son juna, masu ba da uzuri, muna girmama na sama, muna tausayawa na ƙasa. ‘Ya'yanmu mai musu tarbiya mai kyau, matanmu mu ba su haƙoƙinsu. Idan ka je ka rabo mace da gidansu, ka rabo ta da iyalanta, ka rabo ta da danginta, ka rabo ta da inda aka haife ta, babanta ya aminta da kai, ya yarda da kai, ya gasgata ka, ya ɗauki amana ƴarsa da ya haifa, ya ɗauka ya baka, ka tafi da ita inda kake so. Ka je ka aje ta inda kake so, a gidan da kake so, a ɗakin da kake so. Ka fita bata fita ba, tana ma gadin gida. To wannan amanar da ka ɗauko ta mata, haƙoƙinta a kanka guda 10 ne. Kai za ka dinga ciyar da ita gwargwadon ikonka, ta ci so uku. Ka ai 0 0 0, a ci da safe, a ci da rana, a ci da daddare, abin da ya sauwaƙa. Kai za ka kawo mata ruwan da za ta sha, da ruwan da za ta yi wanka, ta yi wanki, ta yi tsafta. Kai za ka kawo mata omo na wanki da sabulu na wanka. Kai za ka kawo mata mai na shafawa. Kai za ka kawo mata makilin na goge baki. Kai za ka kawo mata dutse na goge kaushi. Kai za ka kawo mata tsintsiya da za ta yi shara. Kai za ka yi mata ɗinki, aƙalla duk wata ka yi mata ɗaya, so 12 a shekara. Mata sun yi kafara, ai mazan da suka yi kafara. Idan kai mata ɗinki duk wata, kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki sau 12 a shekara. Idan ya gagara, duk wata 2 kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki shida a shekara. Idan ya gagara, duk kwata kai mata ɗinki ɗaya, ka mata ɗinki huɗu a shekara. To mafi ƙarancinsa kenan. In ko ba haka ba, ka gaya min zanin da za a ɗaura shi sau 30 yana cikin hayyacinsa. Ka gaya min riga da za ta a sa ta sau 30 tana cin hayyacinta. Idan ka bata zani ɗaya da riga ɗaya, kuma kullum sai an sa su, aka sa sau 30, aka wanke sau 30, ya zama me? To fan kayi na wata watan kenan. Kuma yanzu a ce a duba kwaban matarka, babu zani guda 12, ba riga 12, ba ɗan kwali 12, ba mayafi 12, ba hijabi 12, in dai kana da hali. In ba ka da hali, ɗin ka ɗayan a shekara. Ka bata inda za ta kwana. Inda za ta kwanan nan abu huɗu ake so: akwai security a gurin, akwai ruwa a gurin, akwai iska, akwai ventilation, akwai tsaro, akwai iska, akwai ruwan sha, kuma ya dace da ita. Shikenan, ko ɗaki ne, ko bukka ce, ko babban gida ne, ko gwargwadon ikonka. Sannan ka bata haƙƙinta na aure. Sannan kai mata abu biyar.
In ta maka abin da ya burge ka, ka ce kai Allah ya miki albarka, ya saka miki da alheri. In ka mata abin da ya bata maka, ce to Allah ban sani ba, yi haƙuri baiwa Allah, Allah ya yafe mu. Ko so ɗaya a wata ka dinga cewa ina son ki fiye da komai a rayuwata. So ɗaya a wata da ya ba wahala ko. Su suna jin daɗin wannan kalma, mu ko muna da rowata. Amma dai ranka ya daɗe, sau ɗaya a wata ai yayi. In ta abin ka ce na gode. In an yi abu ka ba da uzuri. Idan ta ji rauni ko ta buge wajen dafa ma abinci, ta yanke ko ta karce ko ta ji rauni ko ta yi kaza, kana gani ka ce subhanallah, ka inna lillahi raji'un, sannu sannu kin ji, shi sa na ji jikina kamar an dan yanke ni. Ko da ƙarya ka faɗa, wallahi sai ta ji daɗi. Ka faranta mata. To wannan sai ya sa ku daɗe ana tafiya har shekara 30 bata gaji ba, kai ma baka gaji ba. Dan tafiya ta yi tafiya, abin da ke ragewa tausayin nan. In ƙuruciya ce ta ƙare, in lafiya ce ta ƙare, in kyau ne ya ƙare, komai ya ƙare. Yanzu sai dai ka kalle ta kawai, ka kalli Allah kawai, kai haƙuri. To ita kuma wannan mijin duk duniya baki da kamarsa. Duk bakin nan da ya yi saboda ke ne, duk rame wannan da saboda ke ne, duk tsufan nan da ya saboda ke ne, duk ranar nan ta da ke shi ya koɗe saboda ke ne. Baya yin wato ainihin ɗan gumin nan kamar ƙadangare. In ya fita rana ya ɗau kaya a kansa, yana tafiya da gumi, me yake so? Ya samu kuɗi ya kawo miki. Idan ya je yana tura amalanke, ya shiga rami, yana ɗaukan bulo, yana ɗaukan kaya a ka, ya shiga hatsarurruka iri-iri a mota, ai hatsari maza su faɗi, su ji rauni, su ji ciwo wajen nema iyalansa abinci. Idan ya samu 1000, kafin ya ci 100 shi kaɗai, sai kin ci 900 ke da 'ya'yanki. Ya kawo sabulu, kuɗi ne. Ya kawo omo, kuɗi ne. Wani ya biya haya, kuɗi ne. Kuɗin yaran makaranta, kuɗin asibiti, kuɗin abincinki. Da kin yi ciki, cikin na cikinki, shi kuma cikin na kansa. Ya za a yi da cikin nan a haihu lafiya? Ya za a yi da cikin nan? Ina rago, ina ƙauri, na ina kaza, ina kaza. Ya fara tunanin wannan. Da muka je kurkuku wata rana, muna neman waɗanda ake bi bashi mu biya musu. Wani bawan Allah ya ce, mala, je kurkuku akwai, na fahimci kurkuku na ya ɗan cika, kuma mafi yawa bashi ne. Da muka je ana bincikawa, mafi yawan wanda suka ci bashi aka ɗaure su ɗin nan duk akan iyalansu ne. Ya ci bashi yawa yasa aure, ya ci bashi ya biya kuɗin haya, ya ci bashi ya kawo kuɗin asibiti, ya ci bashi ya fita kunya, za a yi biki ba ta da riga, ya ciyo bashi ya bayar, ya ci bashi ya yi kaza, ya ci bashi ya shiga rigima ya yi kaza, saboda iyalinsa. Saboda ka a ce ba a ɗora ba, ka a ce ba a ci ba, ka a ce sallah ta ba a yara ɗinki ba. Idan sallah ta gabato, mai gida hankalinsa ya tashi. Idan an kusa haihuwa, rahansa hankalinsa ya tashi. Idan azumi ya gabato, yana ta tunanin ina za a samu gero, ina za a samu kaza. Duk noman nan da ake yi gabaki da ku kuke cinyewa, duk kiwon nan da ake kuke cinyewa, duk aikin gwamnatin na albashi na ake tara duk ake kawo kuke cinyewa. Ku ce Allahu akbar maza. Saboda haka Allah ya saka mana da alheri. Mun ji ba sai kabara wa mata. Saboda haka wannan nauyin da Allah ya dora mana, da muka duba haƙoƙin nan na namiji da aka dora masa guda 10, to takwas daga ciki duk kuɗi ne. Kaga ciyarwa kuɗi ne, shayarwa kuɗi ne, tufatarwa kuɗi ne, sabulun wanka da oman wanki kuɗi ne, kayan kwalliya kuɗi ne, tufafi kuɗi ne, gida kuɗi ne, lafiyarta kuɗi ne, iliminta kuɗi ne. Sai 'yan waɗancan maganganun kai kuma su ne za ka ɗan haɗa da kuɗin. Don waɗancan maganganun suna gyaran aure. Da Allah ya haƙuri, kai abinci ya yi daɗi, kai Allah saka miki da alheri, kai Allah miki albarka, kin wa yara wanka da lokaci, sun tafi makaranta da wuri, kin kyauta. Shi kuma namiji yana da girman kan ya ce wa matarsa Allah baki haƙuri. Shi fa zai buge ta, amma sai ya sha kunu ana bashi haƙuri. Wallahi bai iya magana ba shi. Shi yasa dole sai an yi training ɗin mutum yadda zai iya kalmomi na siyasa ta gyaran aure. Ka zama kana da kimiyya da fasaha ta gyaran aure, yadda kalmomi 'yan kaɗan sai su kashe maka wuta. Duk wani tashi hankalin mace in ta taso, ta yi faɗan, ta yi faɗan, ta yi rigima, ta yi rigima, to shikenan, Allah baki haƙuri, duk ka sace ta. To na yi, na yadda na yi. Ita an kace Allah bata hakurin nan, kamar wani girma ta samu, wani mukami ka bata, wani daraja ka bata. Wannan shine ƴaƴanmu da muka haifa.
Mu ba su tarbiyya. Ku anfusakum wa ahlikum nara. Ka sa shi a makarantar Muhammadiyya ya san addini, ka sa shi a boko ya ilimin zamani. Wannan zamanin sai da karatun addini, sai da na zamani. Ya san duniyarsa, ya san lahirarsa. Ka koya masa sana'a, kai shi ya koyi sana'a. In noma kuke, shi ma ya iya noman. In kiwo kuke, ya iya. In sana'a kuke, in wani kira kuke, ya iya shi ma. Zama yana da sana'a. Ka a ce sai ya gama makaranta zai fara sana'a. Wannan shawara kuskure ce. Ya ga yaro ya kai shekara 25 bai fara ba babansa 1000 ba, wai na neman aiki, har yanzu bai samu aiki ba. Kai firamare baka da sana'a, kai sakandare karama baka da sana'a, kai sakandare babba baka da sana'a, ka je kai jami'a baka sana'a, kai NYSC baka sana'a, sai ka gama ka ɗauko takarda kana bin ofisoshi wai da Allah baka sana'a. Da ka hada da wata sana'a, wata kila ma ba sai ka jira gwamnati ta baka sana'a ba. A hanya za ka haɗu da wata sana'a, daga nan kawai sai ka ga ka kafa kamfanin kanka. So da haka sana'a tana da muhimmanci a musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙarfafa mana sana'a. Annabi Adam yayi noma, yayi kiwo, yayi gini. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'ila sun yi sana'a gini. Annabi Dawud yayi sana'a kira. Annabi Nuhu yayi sana'a kafinta. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi kasuwanci, kinsa kiwo yayi na shekara 10 Annabi Musa. To da haka sana'a muhimmiya ce a cikin tafiyar musulunci. Ka arena sana'a. Mara sana'a shine mara daraja, amma komai kankanta sana'a ka kana da daraja. Annabi alaihi salatu wasalam ya ce ka ɗauki gatari, ka ɗauki igiya, ka tafi daji, ka saro itace, ka siyar, ya fi maka alheri da ka zo kana barace barace. Saboda haka wannan shine darajar abin da mutum yake ɗauka a cikin rayuwarsa. Zaka ƴaƴan nan namu su ne jarinmu, su ne rayuwarmu. Mu tabbatar ƴaƴanmu sun samu tarbiyya ta addini. Mu tabbatar mun koya musu halaye masu kyau na ladabi da girmama na gaba da tausayawa na ƙasa. Mu tabbata wannan shine abin da ya kamata mu yi a cikin gidajenmu. To ka gyara ɓangaren matanka, ka bar ɓangaren ƴaƴanka, ka zo masallaci ana kamsu salawati da kai, an samu haɗin kai, an samu fahimtar juna. Wanda ya iya ya koya wanda bai iya, wanda bai iya ba ya koya daga wanda ya iya. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Allah ya kasa duniya kashi biyu, qismun ya'lamuna, qismun la ya'lamun. Fa awjaba 'ala alladhina la ya'lamuna an yata'allamu mimman ya'lamuna, wa awjaba 'ala alladhina ya'lamuna an yu'allimu man la ya'lamun. Allah ya kasa duniya biyu, ya ce akwai waɗanda suka sani, akwai wanda aikin wanda ya sani ya sanar, aikin wanda bai sani ba ya nemi sani. To idan ka ga an kai baka nemi sani ba, ko mai sani bai koya ma ba, to akwai matsala. Sani yanzu bai tsaya kawai a dinga karantar da mu ɓangaren addini zalla ba. Duk abin da ka sani ka zo masallaci ka koyar. Yanzu wani profesa a wani masallaci ya ce, ni da kuka gani profesa ne a jami'a na lissafi, kuma na fahimci babban matsalar 'ya'yan musulmi shine faɗuwa a lissafi. Don haka na sa majalisi a masallacin nan duk ranar Asabar da Lahadi ƙarfe 2 zuwa 4, daga azahar zuwa la'asar, duk wanda bai iya lissafi ba ya zo in dinga koya masa kyauta a masallaci. Ba an yi majalisi ba na lissafi? Wani kuma ya ce ni kuma na iya koyar da sana'o'i, da haka liman a dinga tara mutane ranar Asabar da Lahadi ina koya musu yadda ake kiwon kaji da kiwon kifi da kiwon dabbobi a zamanance, yadda za a sha wahala kaɗan a samu arziki mai yawa. Sai a sa majalisi. Da daddare can kuma a ce to za a yi Kitabut Tauhid, za a yi usulul salasa, za a yi fiqh, za a yi hadisi, za a yi qur'ani, kuma za a koyi sana'a. Amma ba za ka zo an sa ka shugaban masallaci kana da ƙwarewa, kai baka ba da ƙwarewa ka ba. Dole kai ma ka ba da lokaci. Kana wani ya iya turanci ya ƙware, da kai ma zai ce baka yi daidai ba, to zo ka koya mana mumi daidai. Sai kaga shi ma ya ba da gudunmawa. To da wannan ne al'umma take rayuwa. Khairun nas man yanfa'un nas, mafi alherin mutane wanda yake amfanan mutane. To ka gan ka gane wannan, ka gane rayuwa, ka gane hadafin zuwa duniya. Kullum sai ka dinga jaddada wa kanka waɗannan tambayoyi: ni wane ne? Ni mutum ne. Wa ya yi ni? Allah. Me yasa ya yi ni? Dan na bauta masa. Me nake a duniya? Bauta. Ina za ni? Lahira. Me zai faru? Hisabi. To hisabin za a fara daga kabari. Shi kuma na kabari tauhidi zalla da imani da aƙida ingantacciya za a fara da shi. Ba za a tambaye ka kayi sallah ko baka yi sallah ba, duk wannan sai an je can gaba. Amma a kabari za a tambaye ka man rabbuka wa man nabiyuka wa ma dinuka, usulus salasa. Idan kana da amsa, ga ta nan a masallaci. Man rabbuka, ka koma ma da gaya maka waye halicce ka, da ake gane Allah, me siffofinsa, me ayyukansa.
Da ina Allah ya bambanta da halitta, halitta suka bambanta da Allah? Allah ai ba halitta ba ne, halitta ba Allah ba ne. Allah shi ya samar da dukkan halitta, kuma shi ba halitta ba ne, kuma su halittun ba Allah ba ne. Ka fara bambance tsakanin al-khaliq wal makhluq. Afaman yakhluqu kaman la yakhluq. Babu wata siffa ta dan adam irin ta Allah, babu wata siffa ta Allah irin ta dan adam, sun bambanta. Komai aka jingina Allah to irin na Allah ne, ba mai irinsa. Da abin da aka jingina wa halittu irin na halittu ne, ba a jingina Allah irinsa. Ko kaji suna ya zo ɗaya, to ko bambanci a wajen hakika, cewa na Allah daban, na mutane daban. Sannan ka gane Allah da sunansa da sifarsa da ayyukansa, shi yayi, shi ya samar da mu, shi yake mana arziki, shi ke ba mu wadata da sauransu. Sai kuma ka san addinin Musulunci. Ga littafan fiqhu nan, ga littafan hadisi nan, ga littafan tafsiri nan. Da wuya ka ga masallaci ba a majalisi. Ana majalisi, ana karantarwa, a karantar da kai sallah tun daga tsarki, tun daga ruwa mai tsarki, tun daga yadda ake kama ruwa, tun daga yadda ake shiga ban daki, tun daga ake alwala, ake taimama, ake sallah, ake gyaran sallah da kabali da ba'adi. A zo a koya maka azumi da abin da ke bata shi da abin da ke gyara shi. A koya maka zakka, yadda ake fitar da ita, da wanda ake ba, da sanda ake ba, da wanda za a ba, da wanda zai bayar, da abin da za a bayar, da lokacin da za a bayar. A koya maka haji tun daga tafiya har dawowa, yadda ake yin sa, kakka je ka kashe kuɗi kuma ka je baka yi daidai ba. To shine fa Musulunci. In za ka yi aure, ka zo gaban malami ka buɗe kitabun nikahi. Don mafi yawan mu muna yin aure da ka, babu certificate na ƙwarewa kafin a baka mata. Mu ne yanzu muka fito da wani tsari, muna nan muna tallata shi a wajen gwamnatoci. Idan suka karɓi wannan tsarin aka mai da shi doka, to nan gaba in ka zo neman aure sai babanta ya ce, "Ina certificate? Wa ya koya maka aure kafin ka zo gidana neman auren yata?" Sai dole ka zo masallaci, ka zo ka ce, "Malam, na zo ne rijista a shiga makarantar koyan aure." Ce, "To yau shigo." Na farko, me hikima aure? Me hukuncin aure? Me fa'ida aure? Menene yadda ake aure? Me haƙƙin miji akan mata? Me haƙƙin mata akan miji? Me haƙƙin tarayya? In matsala ta taso, ya ake ware ta? Ya ake zama miji? Waye miji? Ya ake zama mata? Mecece mata? Ya ake zama ango? Waye ango? Ya ake zama amarya? Wace ce amarya? Ya ake zama uba? Waye uba? Ya ake zama uwa? Wace ce uwa? Ai uwa aiki ne, ko ba aiki ne mai da ta uwa ba? To me aikin uwa? Uba aiki ne, to me mai da shi uba? To me aikin uba? Miji ai kalma ce ta title ne. In ka zama miji wani abu kake yi, to me aikin miji? In kin zama mata wani aiki kike, me aikin mata? Sai a maka wannan bayanin gaba ki ɗaya, aƙalla kai sati 6 ko kai wata guda a baka short course, ko kai mai ɗan tsawo na wata 3, ko kuma kai na shekara a baka diploma. Duk sanda ka je ƙofar gida kai sallama, ubanta abin da sa certificate, ka je ka koyo aure, kawo. Ga malami ya buga maka cewa ka samu credit ko distinction ko ka samu first class ko kaza kaza, a auren ma ka faɗi. Sai ubanta ya ce ko ma akwai, kana da ragowar wasu kwasa-kwasai da baka ci ba, ko ma ka dawo. Kaga za a aure mai kyau, mai mutunci, mai daraja, ka san abin da kake. Amma mutum sai ya je sai ya yi taɓar gaza, sai ya bugo ma, akara makalla, wala wani abu na yi. To ba kai mai Ahalari ya ce wala yahillu lahu an ya fa'ala fi'lan hatta alama, kuma kafin kai mai Ahalari ya ce baka fara tambaya ba, sai kai tambaya maka hukunci, ko baka ji daɗi ba, ko baka amsa ba ta ma daɗi ba. Wallahi mata ta ce ta ɓata min rai, sai na ce na sake ta har abada. Na ce to wace ka ƙara har abada? Ka taɓa gani a littafi an ce talaqu abadan? Kuma yanzu yana so su shirya ne, to kuma ya sa kalma har abada. Shi ne to ita malam ya za a cire kalma har abada? To ya ka faɗa. Na sake ki, wannan akwai a shari'a, amma kalman har abada ina ka same ta? Kuma ka san kalmar abada abin da take nufi ba fa kome kenan. A'a, ni wato ina nufin wato ya taka maka aka ji kaji ka bata abu. Wani kuma ya bugo min waya, akara makalla, wallahi mata ta ce sai ta fita bata gaya min ba, ta fita bata gaya min ba, ta fita bata gaya min ba. Da naji haushi sai nace in kika ƙara fita a bakacin aurenki. Nace to me ya faru? Ce sai kuma ta fita. Yanzu malam ina so in sani, wato shi wannan da nace in ta fitan a bakacin aurenta kuma ta fitan, to kina auren malam dama ni fa ban yi niyya wai ban yi niyya cewa in ta fita ina nufin wai dan irin dan tsoratar wannan ne malam, na dan irin wai dan barazana nan. Nace to barazana sai kai da aure ba ka yi da naman miya. In kin fita sai an yi sati ba a ci nama ba, sai ya fi mata ciwo ba. Yanzu ya za a gyara wannan?
To kaga da ana koyar da mutane hukunce-hukuncen aure, da ba za a irin waɗannan kurakuran daga baya a zo ana neman mafita ba. Sannan ita ma a zaunar da ita. Akwai mata da ake so masu shekaru, wata ta shekara 70, wata ta shekara 60, wata ta shekara 50, wata tun da take ba taɓa yaji ba ma, wata kuma ta yi aure sau takwas, ta shiga ta fito, ta shiga. To sai a bata mai kula da ba da shawara ga yadda za a zauna, tunda ita ta kasa zama. A nemo wacce ta zauna, a nemo wacce bata zauna ba, sai a kafa musu makaranta. Ke jama'a, ni fa saki ba wanda ba a yi min ba. In na ba ku tarihi na nan, saki takwas aka yi min. Mijina na farko akan miya, na biyu akan gishiri, na uku akan magi, na huɗu akan kaza, na biyar akan ina fita unguwa, na biyar na ci ƙwallon saracin dan halal ne ya sake ni. Na to ke ma kake irin wannan. Duk waɗannan maza suna da fushin an musu wannan saki suke yi. Ba ta ba da karatu ba. Ce ni kuma tun da na shiga ban fito ba, shekarar mu 50 da mijina ban taɓa yaji ba. Kun san me? Hakuri na yayi haƙuri. Ba faɗa ne ba mai ba, amma mun fahimci juna muka yi haƙuri. Shi mai fushi ne, sai na daina tsokanarsa. Ni ko mai nawa ce, sai ya haƙuri da ni. Ba a gama abinci da wuri, da haka ba ma ya dawo da wuri. In ya gama sallah sai ya tsaya ya karatun Qur'ani kafin nan na gama. Sai ya haƙuri da ni, na haƙuri da shi. To waɗannan ilimin mukan yanzu in aka same su, ya zama a makarantunmu ana yin kwasa-kwasai na bawa masu aure ilimi, kitabun nikahi. Ai dama an yi kitabun nikahi ne dan wanda zai aure ya karanta. An yi kitabul buyu'i ne dan wanda zai kasuwanci ya karanta. An yi kitabul salati ne dan wanda zai fara sallah ya karanta. An yi kitabul hajji ne kafin kai hajji ka karanta. An yi kitabul talaq ne kafin kai saki ka karanta. Duk babin da kaga an yi a cikin littafi, so ake kafin abin ya faru ka iya wannan. Amma baka je makaranta ba, saboda kawai kayi kuɗi, kayi babur, kayi mota, kayi gini, kana da sadaki, kawai sai ka je ka sallama ka ci kana son yan mutum, ba kuma ilimin auren. Shi yasa saki ya yawa, duka ya yawa, faɗa ya yawa, digima ta yawa a cikin gida, saboda ba ilimi. Kai ba ilimi, ta ba ilimi. Zulmatun ba'dha fawqa ba'd. Saboda haka muna fata idan aka yi wannan, ana addu'a, aka samu haɗin kai, ana zama lafiya, ana fahimtar juna, ba abin da ba zai gagara ba. Kuma ga Allah yana tare da mu, inna Allaha ma'al ladzina taqaw wal ladzina hum muhsinun. A yawaita addu'a, a yawaita zaman lafiya, a yawaita a cire hassada, a cire keta, a cire mugunta, a daina wa juna sharri, a daina wa juna kage, a yi soyayya dan Allah. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ku baya cika sai ka so ma dan uwanka abin da kake so ma kanka. In kana son gonarka ta yi nasara, a samu to gonar makocinka haka. In kana son kiwonka ya nasara, kai fatan makocinka haka. In kana kasuwanci, kai fatan shi ma haka. In ka yi aure, kai fatan shi ma haka. Abokinka gwauro ɗin nan, yadda kai amarya, kai fatan shi ma ya amarya. Yadda ka haifi 'ya'ya masu albarka, kai fata shi ma ya haifa haka. In kowa yana wa kowa kallonsa juna na alkhairi, wallahi ba sai mun ta rigima ba, tashin hankali ba. An ce lau an safan nasu lastara alqadi. Da mutane sun fahimci musulunci sun aiki da shi, to da baka da buƙatar ma doka ko zuwa kotu ko zuwa wurin yan sanda. Kaga suna ta bacci, ka je police station ka tara ana bacci. Sai su ce to ba wanda ya ka kes. Jama'a sun fahimci juna yanzu ba faɗa, wancan bai cinye wancan kuɗi, wancan bai daki wancan, wancan bai kai wancan hari ba, wancan to ma shi za ka ga muna ta bacci. Saboda haka muna fata Allah cikin rahamarsa da jin kansa da afuwarsa da gafararsa da yake yi, Allah ya sa da mu a ciki. Wannan yanki naku Allah ya masa albarka. Naga ana ta noma, ana ta kiwo, ana ta wancan tattasai ne ko tumatiri ne ko tumatir? Naga ana ta tumatiri. Eh, ana shanya shi yana bushewa ko? Na gan shi da yawa akan dutsen can. Wannan yankin naku akwai kuɗi sosai, ana kasuwanci, ana sana'a. Ga taka. To abinda muka faɗa daidai, dan mu ba da lokacin tambaya, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, inda muka yi tuntuɓan harshe ko muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Duk da nan muka haɗu gaba ɗaya, kowa da buƙatar su ta alheri Allah ya biya mana. Duk damuwar mu Allah ya yaye mana. Duk baƙin cikin mu Allah ya yaye mana. Allah ya sa mana farin ciki. Masu lafiya cikin mu Allah ƙara musu lafiya. Marasa lafiya Allah ya ba su lafiya. Masu buƙata ta alheri Allah ya biya musu. Waɗanda suke cikin damuwa Allah ya yaye musu. Waɗanda suke da 'ya'ya masu albarka Allah ya ƙara musu albarka. Waɗanda suke da 'ya'ya kangararru Allah ya shirya musu da su. Waɗanda suke fama da tashin hankali Allah ya yaye musu. Inda ake fama da rigima Allah ya kwantar da ita. Inda ake da zaman lafiya Allah ya ƙara shi. Waɗanda arzikin su ya ƙasa Allah ya taso shi. Wanda nasu ya sama Allah ya ba su ikon sarrafa shi inda ake so. Allah taimake mu, Allah ya mana albarka da matanmu da 'ya'yanmu da ƙasarmu da al'ummarmu baki ɗaya. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai gari ya waye ko?
Dai a san kowa an taɓa abin da ya kamata a taɓa shi a kansa. Shi dama amfanin wa'azi kenan, kowa ya ji shi a ciki. Ya na ga jama'a tsaye, da ke faruwa? Yan agaji, ga wurin aikin ku na agaji ko?
Ya ce ban sun je fitsari su je su fitsari su.
To insha Allah ya dan ba mu dan dama da a tambayoyi, amma da za a kai tambayoyi ko mun san da dai da hali da a rubuce muka samu tambayoyi don mu tace tambayar da za mu karanta malam. Ba kowace tambaya kamata ka aji a duniya da jita ba. Amma kafin nan, a da girma Kan Giwan Zazzau dama ya gwada mana cewa yana da uzuri zuwa 12:30. Muka ce da dan Allah wani ne lokacin nan za mu kai wata gaba a cikin wannan karatu. Daga cikin tsari akwai gabar da dama zai yi jawabi a matsayinsa na uban al'umma ko uba ga wannan taro. Da haka nake roƙon malam, maimakon sai an yi an tambayoyi, shi yanzu a ba shi dama ya yi jawabinsa don ya tafi zuwa wurin da sauran al'umma ke jiransa. To yanzu za mu gayyaci mai girma Kan Giwan Zazzau ya gabatar mana da jawabinsa, saboda idan lokacin da ya tashi tafiya ya yi, ba sai mun roƙe shi muke kuma ya zauna mana jawabi ba. Ya jawabinsa yanzu, da lokacin ya yi sai dai kawai ya uzuri fita, dan kada kuma mutane sai dan ya tashi kuma an tashi. To a san da sani cewa akwai gabar da ta zo idan lokacin ya yi zai tafi wurin uzurinsa.
Aje awa ɗaya cif.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Farko muna godiya ga Allah da ya ba mu iko muka halarci wannan taro mai albarka. Haka kuma muna ma malam godiya da Allah ya ba shi dama ya samu halarta, kamar yadda aka daɗe ana ta bibiyarsa, sai yau Allah ya ba shi dama. To muna godiya ƙwarai da gaske. Idan mun lura a gurguje a gurguje, malam ya jawo hankalinmu akan abubuwa da dama cikin lokaci kankani ta hanyar hikima da basira da kuma ilimin da Allah ya ba shi, kuma gwagwarmaya da ya yi da jama'a. Duk a cikin lokaci kankani ya amfani da wannan dama ya jawo hankalinmu a filaye da dama a ciki, wanda ba shakka malam ya nuna mana daɗewarsa yana gwagwarmaya da jama'a da kuma daɗewarsa a cikin wannan fili. Allah ya saka wa malam da alkhairi, kuma Allah ya ƙara basira. Da fatan Allah zai sa dukkan lada a cikin mizani. Bayan haka, hakika akwai buƙatar mu gode wa wayannan ƴan uwa namu da suka dinga kaiwa da komowa tun ba mu sani ba har muka zo muka sani, domin haɗa mu da malam mu gan shi mu da shi maimakon social media da muke gani muna yaba malam kamar yadda kace wannan yanki Allah ya mishi arziki. Akwai arzikin jama'a, kuma jama'an nan ba shakka duka suna begen dama su ganka ido da ido, gashi Allah ya sa sun ganka. Allah ya ƙara muku lada su wannan da kuka yi mana wannan gudunmawa da kawo mana malamin da shi
Ana cire barkono zakka.
Bayan haka, akwai buƙatar mu mabiya masu sauraro mu ma mu gwada kanmu da kanmu, saboda kafin a fara wa'azi, Malam Sheikh Professor Malam Yunus ya sanar da mu cewa a wani zango can mai nisa irin biyayya da tarbiyya da suke da shi.
Tana da muhimmanci.
Kuma gaskiya hakika mu suke mun nuna wannan biyayya da bin umarni. Muna muku godiya ƙwarai da gaske da aka nuna mana hali na ƙwarai ba tare da an yi surutu an yi tada da tunga ɗan tsallake-tsallake ba. Aka zauna aka saurari wannan tambihi da kunnuwan basira, da fatan za mu yi amfani da shi a duk inda muka samu kanmu.
Ba kawai malam ya yi mana ba ne mu zo mu gashi kawai kuma mu sauran a tafi. Ya yi mana ne mu yi aiki da shi a kanmu da kan yaron da kan duk wani wanda yake ƙarƙashin mu. Mai aiki da wannan bayani da ya yi mana, wannan tambihi da ya yi mana. Da fatan za mu yi amfani da shi daidai gwargwado kamar yadda Allah ya ba mu da muka. Godiya ga dukkan 'yan ƙungiya da suka ba da lokaci suka zo zuwa suka yi wannan, suka malam ya zo. Duk abin da muka yi a nan dai dukkan muna godiya ne bisa ganin malam da kuma abin da ya yi mana. Da fatan Allah ya saka mana da alkhairinsa duka baki ɗayan mu. A ƙarshe ina yi wa malam da jama'arsa addu'a da fatan Allah ya kai su gida lafiya. Kuma Allah ya kai su Kaduna kamar da suka ce lafiya. Allah ya haɗa mu a aljanna. Da fatan kowa zai koma gidansa lafiya. Muna godiya ƙwarai da gaske. Malam, akwai roƙo, na san saboda yanayin al'amarin jama'a sun yi maka yawa, buƙatu sun yi maka yawa, amma sai na ji ma ban son tafiya. Inda za ni. Sai na ji ko da a ce kusan duk sati malam zai zo ya kuma da haka ina roƙo ko da sau ɗaya a wata ko sau ɗaya a cikin wata a sa mu cikin tsari. Yawwa, yawwa.
Alhamdulillah, an kai muna godiya. Da alama dai roƙon da kai ya shiga. Sai dai na ji shugaban zama ya cire ya ce ka cika. Ya ce na dai a shekara dai to an amsa mana a shekara ma mun gode. To haka rai kai ne mai girma Kan Giwa, mun yi godiya da kawai ke ce muka ka isar da wannan sako. Dama tun farkon fara karatu mata da ke mutanen malam ne sun rubuta takarda cewa a roƙi musu malam cewa ya samu wata rana ya dawo su kada kawai zai gani ba su da maza. Sun ce kawai so suke ya zo ya ga mata zalla. Kun san malam saboda ya iya kwato masa haƙƙi. Suna bibiyan malam da kyau. To na malam bayan a shekaran hakimi shi in an mushi a gurbi to a shekara za ka ga zuwa. Su kuma mata kenan kaga za ka zo na duk gari a shekara, to kuma za ka zo na mata a cikin wannan shekarar da sallah. Sadaka riga ta wannan roƙon. Ina ganin wai Allah ba musulmi ba ne, Allah ba. Tambaya, wani yana tambaya cewa shin ana cire barkono zakka? Alga mana. Wataƙila wannan manomin gwari ne.
To alhamdulillah, wannan ya nuna irin arzikin da Allah ya wannan yanki. Ga wani har yayi buhu buhu, tirela tirela na barkono, yana faɗan nawa zai fitar da zakka. Barkono yana cin abin da yake bushewa, kuma bayan ya bushe ba lalacewa yake ba, ana amfani da shi ne ma a matsayin bushashe, kuma ana amfani da shi a mahaɗin abinci waɗanda ake kiransa idam. Akwai abin da ake kira ƙutu, akwai idamu, wato kamar tuwo da miya. Miya ba za ta shawo ba sai da tuwo, tuwo ba zai shawo ba sai da miya, ba zai ciwu ba sai da miya. Wannan yasa kenan malamai suka ce kullum ma yuqtatu wa yuddakaru wa yuzanu, duk abin da ake ajiye shi, ake mai da shi abinci, ake sarrafa shi a yau da gobe, to wannan abin yana cin abin da za a wa zakka. Saboda haka sai ya zama shi yana cin abin da ake busar da shi, a yi shi buhu buhu, kuma sannan a tara shi. To kaga a bisa wannan ma'auni, in kai buhu 10 akwai buƙatar ka aje buhu ɗaya. In kai buhu 100 akwai buƙatar ka aje buhu 10. In kai buhu 1000 akwai buƙatar ka aje buhu 100. Ya zama 10% na abin nan da ka samu. Da can malaman farko ba su ɗauka waɗannan abubuwan za su zama arziki ba, sai suka ƙi lissafa su a cikin zakka. Rake ma in ka duba cin babu zakka babu shi, saboda da ɗan takarda ake a gefen gona. To sai zama yanzu akwai ƙasa a duniya arzikinta kaf shi ne rake. Duk motocin da ka gani a ƙasar da gidaje da kamfaninnika da tafi da gwamnati, duk da rake ake yi. Masu arzikin ƙasa su ne masu rake, kamar Brazil misali. To sai ya zama ka shiga wannan ƙasar Mai noman shinkafa da gero da dawa da masara da alkama su ne marasa kuɗi, masu noman rake su ne masu arziki. To da wani babban malami ya je ƙasa aka ce, akara makalla, mun ga zakkar gero da alkama da sha'ir, ba mu ga zakkar rake ba, kuma gashi arzikin ƙasar nan rake ne, shin za mu wa rake zakka? Sai ya ce ai Annabi ta yi tu'khazu min aghniyaihim fa turaddu ala fuqara'ihim. Daga cikin wasafin zakka akwai kauda talauci da karɓo abu daga masu arziki a mai zuwa ga masu talauci. To sai zama masu rake su suke da arziki, masu alkama su ne matalauta. Saboda haka dole aka yi amfani da mazhaban Abu Hanifa da su suke bawa cewa idan karan rake ya zama arzikin guri, ana iya fitar da zakka a cikinsa. To idan ya zama cewa arzikinka, wadatarka, abinda Allah ke maka arziki da shi shine barkono, to sai ka fita a barkonan. Wasu malamai kuma suka ce a'a, ba barkonan za ka fitarwa ba, kuɗin barkonan. To dai ai ba cinya ba kafan baya. Suka ce sai ka sai da barkonan, to a cikin kuɗin barkonan in sun kai nisabi, to su ne za ka fitarwa. To amma idan muka ɗauki wa atu haqqahu yawma hasadihi, za mu ga cewa lalle abin da ya fi kwanciyar rai mutum ya fitar daga abin da Allah ya bashi din na barkono. In dai har ya kai adadin nan, ya kai ausaki, ya kai buhu 7.5 ne yana jin ake farawa da zakka. Shine ausaki dama, a ausaki 60 ne, 60 sau 6, 60 sau 5, 60 sau 5, kun ga 30 ke 300 kenan. To kaga ya kai 300, noman rani ne sai a fitar da 1 bisa 20, noman damuna ne sai a fitar da 1 bisa 10.
Malam, Allah ya saka da alheri. Malam, sai suke kukan cewa an ba yarinya aure, mun kwanaki kaɗan an rasa kan gadon al'amurinta, zama ya gagara. Sai wasu suke cewa ai aljanu ne, wasu suke cewa sihiri ne, sai suka ce to algata ma dan ba su shawara. To wasu alamu da za su iya gane da su matakan da su ɗauka.
Kun ga amfanin mata kenan masu training din aure. Yanzu mu a Hisba in aka kawo mana mace ta ki zaman aure, to akwai mata dattijai, sai mu tura ta cikin su. Duk matsalar za su gano mana ita. ‘Yata, me ya faru? Me ya damuwarki? Saboda mace tana da kunya, watakila mai tambayan babanta ne, watakila mai tambayan malaminta ne. To ya za ta iya gaya masa wani abu da yake da zurfi a aure? Kun san akwai matsalolin aure, akwai na zahiri da ake gani da ido, akwai na ɓoye wanda ba a gani da ido. Daga cikinsa akwai matsalar kwanciya. A matsalar kwanciya ɗin nan akwai matsaloli tili da ba a la'akari da su. Yanzu wata yarinya da ta zo ta ce ni ba na son sa. Aka ce to kika bari aka yi auren? Eh, yanzu ba na son sa. Sai wata ta ce ya kinan yata, zo mu shiga ɗaki. Da ta je ta zauna dai ta hankali, sai ta fahimci mijin ne yake ƙwararta. Ita ba mai sha'awa bace, ba mai buƙata bace, shi ko mai sha'awa da yawa ne, mai buƙata da yawa. Wasu lokutan kuma macence mai buƙatar da yawan, namijin bai da lokaci. To za ta iya gaya babanta wannan? Ta ce baba bana gamsuwa? Ba ta iya faɗa ba, amma sai ta ce, sai ta haukace a ce aljanu ne. To waɗannan matsalolin shine amfanin makarantar koyar da aure da kuma zauren sulhu. Ko da ba buɗe makarantar ba, a yi ƙoƙari ko a masallacin nan ne a samar da zauren sulhu tsakanin ma'aurata. A nemi ƙwararru, duk irin waɗannan matsalolin sun zo, ga ɓangaren mata, ga ɓangaren maza. In mace ce ta zo, je ki wajen malama, ga su can. In namiji ne ya zo, zo wajen liman. Da mutum huɗu da aka sa, duk sati za a dinga zama ana sauraron matsaloli na iyali. Wanda yake da matsala ya zo a bai shawara. To wallahi za ku ji matsaloli masu zurfi da ba ku sani ba game da matsalolin da ke sa mace ta ƙi zaman aure. Kuma a ɗaura wa aljani alhaki. Ba ruwan aljani fa, ba wani aljani. Yanzu wasu matan da ake ta cewa aljana ce, ana mata aure zaka ji tsit. Ko wani zaka ga saurayi yana ta buge buge ana cewa ba shi da hankali, ana masa aure. Ai dama an ka daɗe ka daɗe baka yi aure ba, ƙwaƙwalwa ka tabuwa take yi, hauka cewa kake yi baka sani ba. Ka je ka nemi ƙwararrun likitoci su gaya ma. Saboda haka kun ga Allah ya ba da lada. To saboda haka a samar da wannan zauren sulhu wanda zai dinga ba da shawara ga ma'aurata zai taimaka ƙwarai da gaske wajen sanin wannan. So kaga ba za a iya yanke mata hukunci cewa aljani ne ko ba aljani ba ne, tana so ko ba ta so.
Ta gamsu ko bata gamsu ba, ta ji daɗin zaman auren ko bata ji daɗi ba. Wani kuma yana da mugun hali. Wallahi akwai mutumin da zaka ya fito waje yana dariya, yana murmushi, amma kuma takurawa da yake wa iyalinsa mai tsanantawa ne a gida. Sai ta ji abin ya ginshe ta. Kuma dan ana yana da wata khizana, wani ɓangare da Allah ya ware a cikin zukatan zuciyarsa, empty ne gurin, ba komai, amma yana tara damuwa ne a gurin. In ɗauko min kaza, ya buge ta, sai ta tara, ɗauko min. Shi yasa ake cewa ya tara shi. Wannan gurin ya taru ya cika, ba a zazzage shi. Wani ba zai ba matarsa dama su tattauna ko minti 2 ba, kawai yes or no ne a cikin gidansa. To ya buge ya mata ba daidai ba, bai tambaye ta ba, bata samu damar su tattauna ba, sai ta tara damuwa. To in ta sike fa mace, in ta sike, wallahi ba mai iya karkato da ita. So da haka abin da za a yi, duk sati ya ce wa matarka, wai akwai wata damuwa ne? Akwai wani abu da na miki wanda biki ji daɗi ba? In akwai shi mu warware, kake aje shi a ranki ta damu ki. Kuma su ga su da riko. Abin shekara 30 kai mata, in dai ba neman afuwa kai ba, tana nan riƙe da shi wallahi. Sai kun bata za ta ce bayan ai malam shekara 30 da ya wuce ya taɓa yin haka. Yana nan a riƙe, sai ka karkaɗe shi. In ba ka karkaɗe mata zuciyarta, tarawa take yi, ta tara, ta tara, har ta zo tana jin haushin ka ba. Wata rawa gari ma ka fita ta dinga cewa ma Allah saka ka dawo. To da dawar ka musifa ce a gare ta. Saboda haka waɗannan ayyukan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, tausayi, khairukum khairukum li ahlihi. Annabi ya ce duk wata nagarta da zaka nuna a duniya, ka fara nuna a iyalinka. Murmushi ne, dariya ce, kyauta ne, kyautatawa ne, ka fare ga matarka, dan ita ce abokiyarka ta kullun da kullun. Ba wanda ya san sirrinka, abin da matarka ta sani game da kai ko mahaifiyarka bata sani ba. Da akwai yanayin da matarka take ganin ka a ciki, duk duniya baka da kowa ya ganka a haka. Kaga wannan in ta zama bata fahimce ka ba, ka fahimce ta ba, akwai matsala. In baka mallaki wannan ka riƙe ta da kyau ba, taima tuwo, taima fura, taima kaza, taima kaza. To kaga akwai buƙatar a dinga zama ana warware waɗannan matsaloli, a daina bari suna taruwa. Wasu mata da yawa sun gudu sun tafi karuwanci, dalilin shine rashin samun tausasawa. Shi babanta dattijo ne, in ta zo ta ce an mata kaza, ba zai ce ke ko ma ki haƙuri ba, zai saurara ya ba da haƙuri ba. Sauraron ma magani ne. Yanzu da yawa sai ka ga ba wanda suke cinye mana lokaci irin mata. Akarama kalla, dan Allah, dan Allah malam, dan Allah ina son dan yi magana. In dan yi magana nan sai ta yi awa ɗaya. Kuma wata tana gama magana ta wurke. Akwai wanda suka zo da matarsa akan wani kes, sai na ce a bata dama ta fara magana. Akarama kalla, ita magana dadewa take tana. Nace to kai za ta yi wa? Ta fara, malam ya mun kaza, na ce ɗaya, ya mun kaza biyu, ya mun kaza uku, ya mun kaza huɗu. Na ce to kin tsaya haka? Tace akwai wasu ma. Na ce ci gaba. Sai ta kawa, sai ta kawa, sai na fahimci wannan magana take hucewa take yi. Shi baya bata dama ta yi magana, ita ko magana cinta take a rai. Ka sa akwai lokacin da zaka ga wani in ya kuka to ya wuce abin, da ya zubar da hawaye to ya fitar da abin. Wani kuma ya magana ya caccaka, ya fushi, ya faɗan, ya faɗan, ya faɗan, ya ajiye zuciya, to ya huce. Amma in ka bar abin a ransa yana jin magana tana da ciwo. An ce ciwon magana ya fi ciwon rauni. Ko magana aka gaya mutum ta cinsa ya tara ma, wallahi ƙara ka sa wuƙa ka yanke shi jini ya fita. Shi sa annabi sai ya ce mai control ɗin kalmar mu. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira, duk maganar da zai faɗa ya tabbatar alheri ce kafin ya faɗa. In ya san ba alheri ba ce, annabi ya ce ya shiru. Saboda magana tana jiwa mutane rauni. Wani da wasa, akwai wanda fa wasa suke da matarsa, wasa, ashe ya yi mata raunin da ba zai gyaru ba. Ya ita ya auro ta ‘yar talakawa ce, ya zo ya samu katon gida ya gina mata Abuja ya saka ta a ciki. To akwai ‘yan boys quarters ɗinsu a waje haka. Ya shigo kicin tana girki, sai ya leƙa boys quarters ya ce, kin ga fa banda Allah ya rufa miki asiri na aure ki, da fa yanzu a irin wancan gurin ciki. Dan Allah wannan wasa ne? To akan wannan ba irin sulhun da ba nema, ta ce billahi la ilaha ba in shi ko arziki a duniya ba ta son sa, ita zai wulaƙanta. Ya ba da haƙuri duniyan nan, ya sa duk wanda zai ba da haƙuri duniyan nan, wallahi ba shirya ba, sai da aka rabu. Wani da wasa zai faɗi magana amma sai ta yi mace illa. Akwai wanda fa matarsa tun safe take kicin, ta yi girki, ta yi girki, ta gaji, ta gama, ta yi kwalliya, ga girki gashi ta yi kwalliya, abin da take so shigo ce kai gaskiya fa kai ba dama. Yana shigo ya ce da Allah ji baki kamar wani ƙato. La haula wala quwwata illa billah. Malam, akan wannan kalma ba zama sulhun da ba ya bai gyaruwa.
Kai kana ɗaukan kalma da wasa? Ba shi yasa aka ce a magana akwai baka ba, akwai bakan magana, akwai mummunan magana, akwai doguwar magana, akwai gajeriya, akwai mai kiba, akwai siririya, akwai mummuna, akwai kyakkyawa. Ashe kaga magana ta yi kama da mutum. Wata kalmar fa sai ta haɗa yaƙi. Kalma ɗaya zaka faɗa wani guri, wallahi sai ka haɗa yaƙi, a tashi a ta zubar da jini akan kalmar da ka faɗa. Ashe mutum ya zama yana da control ɗin bakinsa akan matansa da 'ya'yansa da iyalansa da jama'arsa, shi yafi komai alheri. To saboda haka in ba a samar da irin waɗannan kwamitocin ba, ba za a iya warware irin waɗannan matsalolin ba. Saboda haka liman, shugaban wannan masallaci, ya kamata tuna ga mata can masu ilimi, ga mata can masu shekaru, a kafa irin waɗannan zauren sulhu. An kaddamar da zauren sulhu a masallacin nan, duk Asabar da Lahadi za a dinga zama. Wanda suke da kes na aure ko rashin fahimta su zo, ga mata su ba matarsa shawara, ga maza shi a ba shawara. In Allah ya sa an warware, sai a je, ba sai an je kotu ko an je gaban 'yan sanda ba, su ma an hutar da su.
Muna godiya. Tambaya ta ƙarshe, wannan wani ne zai ya karɓi hayan mashin saboda yana ƙaunar malam, zai je har Kano gaida malam. Ya karɓe shi hayar akan 10,000. Akan hanyar ta zuwa Kano sai ya ga fasinjoji, sai ya dinga a ya ɗaukan jama'a yana ajewa, har da ya samu ɗan wani kuɗi a cikin wannan sana'ar. Ya je gaida malam ya dawo. To wai wannan kuɗin da ya wannan alaƙan da mashin a hanya, shin nasa ne ko na mai mashin ɗin ne?
Ya dangana ga sharaɗin da aka sa kafin a ɗau mashin ɗin. Idan mutum ya ce zan baka hayar mashin amma kai kaɗai za ka hau. Zan baka hayar mashin amma ba za ka yi haya da shi ba. Zan baka hayar mashin amma ga iya inda za ka. Kakka wuce haka. An yi wannan sharaɗin. To bai kamata ya goyo ba. Bai kamata ya haya da shi ba. Bai kamata ya wuce gurin da za shi ba saboda an sa a sharaɗi. Almuslimuna ala shurutihim. Amma kawai ya ce ga mashin, kawo 10,000 ka tafi Kano, ka je ku gaisa da malam ka dawo. Ah, sai ga wani shi ma za shi ya gaisa da malam din, ya ce hau baya kawo 1,000, kai ma hau baya kawo 1,000. Kafin ya je ya haɗa gomansa ko ya haɗa 20, in ya da ya ce ga mashin ɗinka, kuma malam ya ce yana gaishe ka, ya ma addu'a, tunda ba sharaɗi ba. To ka gani kenan. To Allah ya sa mu dace.
To alhamdulillahi, akwai malam ɗan tsokalo wata matsala ta zakar rake wanda kin galibi a nan ba a yi. Shi ne wani ke tambaya, to malam ai haƙuri na san bai ƙarshe wannan mai saboda ba kowar fatawa ce. Dan ni na san a fahimtar da muke kanta a nan ba ma zakar rake in ba zakan kuɗin rake ba. Amma ita kanta bai tsammanin muna mai da hankali a yi zakanta ba. Da haka ne suka ce malam ɗan ƙara bayani kan to ya za a yi zakar da ita.
To ni ma ba ca ne a zakar rake ba, amma ina nufin akwai wanda zaka ga gonarsa ta rake ta kai eka 100, eka 1000, hekta 80, wanda ga injin gurza shi ya koma sukari. Ana gama raken za a zuba sha inji, inji ya matse shi, ya busar da shi, ya niƙa shi, ga kuma kamfanin da ake mai da shi shuga. Kaga wannan ai babban arziki ne, ba irin dan wannan dan tirela ɗaya tirela biyu ba. Wannan shine wancan malamin da ya je Brazil suka yi mata tambaya a cikin littafinsa na Fiqhu Zaka, Dr. Yusuf Qardawi a cikin littafinsa Fiqhu Zaka ya kawo waɗannan matsalolin, abubuwan da su fetur ɗin nan, su gwal, su kananzir, da ga duk ba da ba abu su a cikin littafin fiqhu, amma ga su yanzu duk sun zama arziki. Da kaza ta akurki ake yi, yanzu sai ka ga mutum da kaza 100,000 tana masa kwai 100,000 kullum. Da ku kaza bai ta wuce ta akurki ba. Da haka malaman da ba su mai da hankali a kanta ba saboda ba arziki ba ce, dan abu ne da ake na ci kawai a dan kama biyu a kai kasuwa. Yau kuma sai ya zama ana yin kaza kaza. Kifi da bai fi irin ka shiga rafi ka kamo biyu ko uku a cikin sanhonka ba, yanzu sai ya zama kifi zaka ga wani yana sai da kifi duk wata, yana sai da kifi na miliyan 10 ko na miliyan 100. Kaga wannan ya zama mai babban mai kuɗi ta hanyar kifi, wanda da kuma babu wannan. To sababbin abubuwa da suke tasowa wanda da babu su a littattafan fikihu, su ne malamai suke zama su yi musu ijtihadi. Sai su ce to idan abin nan ya zama arzikinka ne, shi ya zama babban arzikinka, zaka saƙa shi, ka matse shi, ka mai da shi shuga, a samu shugan nan ya zama tan kaza, to a cikin tan kaza ɗin nan ka fada kaza ya zama shine zakka. Da zuma ba a sata a cikin zakka, amma a cikin fiqh sunna ya kawo cewa wani zaka ga zuwa yake, ba wai ita zuma ce take yi ba, shi yake zuwa ya mata gurin da za ta taru.
Sai kaga an fitar da lita kaza, drum drum ake na zuma. Kaga sai hadisi ya zo cewa a fitar da 1 bisa 10. To wasu abubuwan zaka ga da duk ba a sa su a cikin zakka saboda ba su kai kimar ai musu zakka ba, ko ba su kai yawan ai musu zakka ba. To amma muna ga noman da ake na rake a Najeriya har yanzu bai kai wannan kimar da za a ce ai masa zakka ba. So na farko ma, da a ce raken ku ya kai yawan da ya kai, da kaga kamfanin rake sun zo sun yawa a nan gurin, da yanzu an fara fidda shuga ɗan Najeriya. Ashe kaga shugan bai, raken bai kai wannan adadin da shi malam ya faɗa a wancan littafin. Na yanzu misali ana iya samun miliyan 100 a rake. Mutum da yana iya samun miliyan 100 a rake. A zan dawo. A zan dawo. A maganar rake zan dawo. Maganar rake za ta kawo ni, ba gama wa'azi ba. Sai mun gama maganar rake. A to kaga akwai buƙatar wannan fatawar ta rake mu dakata ta, sai na ƙara samun cikakken bayani akan nau'in raken. Na sake duba kuma fatawoyin da malamai suka yi sababbin, akwai mustajiddat. Abin da ake kira mustajiddat, sababbin fatawoyin da in ka buɗe Risala, Askari, Muktasar ba za ka gansu ba. Sabon abu ne ya taso, malamai suka zuna a duniyance suka yi masa fatawa sabuwa, da babu shi. Yanzu da akwai bankin mani, akwai bankin jini, akwai bankin nono. Amma da aka yi sai aka tambayi malamai, yanzu ana yin bankin mani. Idan sojoji za su tafi yaƙi a wasu ƙasashe, sai a ce to kowane soja a ɗebi manin sa ajiye, in ya mutu a wajen yaƙi, manin sai a nemi wata sai a haɗa, sai ta haifi wani, sai a samu wani soja. Kaga da ba wannan. Akwai bankin nono. Da can sai a ce to macen take da nono da yawa ta zo a tatsa a ajiye, wacce ta haifi ɗa ba nono sai a ɗauki wannan nonon a bata. Aka yi bankin jini, cewa to wani zai yi hatsari ya rasa jini, saboda aka sai aka yi banki aka aje jini gashi nan kala kala da kowanne da O kaza, O plus, Y plus, da an aje. Idan aka zo wani ya hatsari ana buƙata, sai a zo a cike form, sai a ɗauki jinin sai a ƙara masa. Kun ga da wannan ai in ka duba tafamu babu wannan hukunce hukunce, tunda sabon abu ne ya zo. Tahaddusu lin nasu aqdiya bi qadari ma ahadasu min al-fujuri. Ana wa mutane hukunci gwargwado abin da suka haifar sabo ko abin da ya faru sabo. Yanzu wani abin sai a ce a yi masa zakka, sai jama'a su daina noma shi. Wani ko ba a ce a yi masa zakka ba kuma sai a ci gaba da noma shi. To yanzu an bi wancan abin, sunan wancan abin shine zakka, to kaga ba zakka a garin gaba ɗaya. Misali, a hadisi gaba ɗaya abin da ya zo game da zakka huɗu ne: sha'ir, alkama, dabino da inibi. Saboda lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba gero a yankinsa, ba dawa, ba masara. Saboda kwata kwata bai faɗe su hadisi ba. Amma malamai sai suka ga to da shi wake da shi gero da ita alkama ai layin su ɗaya ne. Abinda waɗancan suke yi waɗannan ma suna yi. To tunda sun yi kama da su, sai aka ɗora musu hukunci irin nasu. Ba Annabi sallallahu alaihi wasallam lissafo waɗannan abubuwan cewa duk ai musu zakka ba, iya huɗu ya faɗa shi, saboda su ake da su a lokacin, a yankin da ake da su ake rayuwa: sha'ir, alkama, inibi, dabino. Duk hadisi su za ka yi ta ji. To da aka samu ci gaba sai kuma aka kawo wasu abubuwa da su kuma fuqaha'u suka ga sun kai 20, sun fito sababbi da babu su, sai suka yi musu hukunci na iri ɗaya da hukuncinsu da waɗancan. Saboda haka abin da ya kamata mu fahimta kenan. A insha Allahu za mu ƙara dubawa, za kuma a tura mun ta WhatsApp yadda ake gudanar da sana'ar da kuma irin yadda nau'in abubuwan yake da yadda ake gudanar da shi, sai mu ƙara bincike. In ya so sai a gafa ta wadda za, amma sai na zo na gani da ido na.
Ko wannan ma zai saka dawo.
Ko wannan ma ya sa in dawo. To, ashe kai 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 har kuke samun kuɗi a wannan, lalle zan dawo. Hakimi, zan dawo insha Allah.
Hakimi na samu.
Eh, to hakimi, muna godiya, Allah saka da alheri. To dama mu target din mu ƙarfe 1 ne, mu ma yanzu saura minti 2.